A ɗauka. Hey! A miƙe! A zauna! Ka taho a ɗauka. A ɗauka!
Hey! Idan ina waje, wannan ya zama kamar murɗa sautin rediyo, ko in ƙara ko in rage shi yadda nake so, sai abin da na ce. Wannan ikon nawa ne. To yanzu na ba da umarni. A kanta!
A'a, a'a, dakata mana Sadiya, don Allah saurara, ba na so na garin ki yana ɓaci. Kin san wani abu? Da a ce a cikin tsuntsaye kike fa, ke fa kanari ce saboda tsabar daɗin muryarki. Kuma da a cikin fitilu kike, ke irin fitilan nan ce ‘yar cana saboda tsabar haskenki. Kuma da a cikin kayan marmari kika zo, wato da ke apple ce saboda tsabar taushin muryarki. Ai da a cikin dabbobi ne, to ke ɗawisu ce, ke sarkin ado. Sannan kuma a cikin wato kayan tsirrai wanda ake nomawa, to da ke karas ce.
Karas kuma?
Daman na ta sai kana ji na Shafi'u? Ai nace kana ji na Shafi'u? Ya kake irin wannan? Na yi maka maganar na ce karas nake so, irin gurza gurzan nan wanda za a haɗa wannan. Amma kare min wata irin magana ko? Na ce da kai karas nake buƙata, duk gurin da yake a samo min shi. Wannan shine abin da nake buƙata kurin. Ka nemi maganar muruci. Na gaya ma ka je ka nemo min karas duk gurin da yake. Na gaya ma wannan. Kawai karas nake buƙata. Wanda za a haɗa salad ni da sweetheart. Kada ka je kawai ka nemo karas. Irin murguza murguzan nan nake buƙata. Murguza murguzan karas. Shi ne kurin. Ah, mai so da an fito shan iska kenan.
To ai riƙaƙƙen karas baya salad.
Na ce kika ce?
AS, da riƙaƙƙen karas da murgura murguran karas duk baya salad.
Ai ba fa riƙaƙƙen karas nace ba, irin murguza murguzan nan nake fa.
AS.
To amma na nufin ni wannan karas nace fa, karas fa nace fa.
Karas ne?
A'a. Ina so ki gane karas nace, irin murguza murguzan nan.
To ai murguza murguzan ne kenan. Riƙaƙƙun kenan. Ai ba a salad da shi.
Eh, kuma haka ne. Bari in sake kiransa sai in ce ya kawo sirara.
Mu je ciki. Breakfast is ready.
Yawwa, shikenan.
Idan mutum zai zauna ya zauna, sai wani kaiwa kake kana komowa sai ka ce wani angulu. Ina ruwan yunwa da soja ballantana makwal. Ha?
Kin san Allah? Billahi lazi.
Kai, kai ya faru.
Singam.
To, singam ɗin. Kana ji? Idan ka lura a rayuwa ta duniya, in ka ga mutum na kai komo, yanwa ce. Idan ka ga mutum ya kanannaɗe kamar kumsa, yanwa ce. Idan ka ga kuma mutum ya shiru, akwai matsala ta yunwa. Ni kai na fa da nake surutun nan, wallahi yunwan nake ji. Ai ba ta da gwani ita.
Yaya, wallahi yaya ɗan ƙumbo. Yunwa nake ji wallahi. Eh wallahi kamar zan mutu haka nake ji na.
Ai alaman na gani.
Yake ci kanki.
Ina kuke? Shawara. To shi yasa na ce duk abin da za mu mu kwantar da hankalinmu. Idan muka biye ma zuciya yadda muke jin yawan nan, sai a ba hammata iska.
Wallahi babu maganar haƙuri da yunwa ya ɗan ƙwambo. Idan za mu fita mu je mu nemi abinci, mu fita mu nemi abinci. Saboda gabaki ɗaya na ga ta kulle kicin ɗinta, gabaki ɗaya mu fushi take da mu.
Zuli, ya yake irin wannan maganar? A ina za mu samu abinci a nan? Ke ma fa kin sayar da area nan fa take fa. Wallahi ya ɗan ƙwambo abincin 5,000 idan muka ce za mu siya a nan, Allah ba mu ƙoshi ba.
5,000? Ba ƙaramar ɓarna muke a gidan nan ba.
A'a, muguwar ɓarna ma yaya.
Ka tambari kuma an shaƙi iska. Kai ka ga wuya sai kumbura yake koma. Sai ka ce namijin tantabara a rana.
Bayan ma gaskiya, wannan abun da kai kayi rashin kyautawa. Ka keta sashi na 96 OFR a tsakanin clearing demonstration. Ka ci mutuncin jikin ɗan adam.
Baka da hankali. Ina ruwan yunwa da wani kuɗi ko a tsarin mulkin dan tsarin mulkin ƙasa? Ita yunwa ba ruwanta da constitution. Jikinka ne zai gaya ma. Cap! To yanzu kuna ji abin da nake so da ku, ku bar wannan maganar. Koko, mu fita mu tafi aje a bata haƙuri durƙusa mawa da ba gajiyawa ba ne.
Yawwa, fingin, fingin, ka ji inda magana take.
Turƙa shi. Wallahi tallahi babu wani haƙurin da zan bata, sai dai in mutu da yunwa a nan, ba zan ba da ba.
Amma ina miki iya miki tambaya?
Akan kuɗi fa.
Wallahi ka san halinta wannan matar da baƙar zuciya. Ko mun bata haƙurin da ƙyar za ta saurare mu.
Kamar yadda kike jin kunyar ki je ki bata haƙuri, haka yunwa take jin ƙwarin gwiwar ta kashe ki idan baki bayar ɗin ba. Ni na shirya wa haka.
A wannan daban.
To ki saurare ni, ni ɗin da kika ga ina ta wannan bibiyar. Ba wai akan abinci ba ne. Kina ji da kyau? Ina iya kwana 76.
Shafi'u.
Ban jefa komai a bakina ba sai dabino. Ni dai buri na mu kai ga samun nasarar wannan al'amari.
Eh, ya ɗan ƙwambo. Kwana 70. Ka ji wali.
Da shida.
76. Ka ji wali ɗan dabino. Ye, ba shakka. To ka ga yaya, duk ba wannan ba. Duk yadda za mu yi mu san yadda za mu fita daga cikin wannan matsalar da muke ciki. Gaskiya yaya, ni wallahi ba zan iya rayuwa a haka ba.
Yanzu dakata. Wanda na fuskanta tana bala'in san mijin nan nata. Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
To mu tafi mu je mu kaban kafa da mijin. Sai mu bullo mata ta sama. Sai ku ga mun yi maganin abin.
Shi kenan yaya, wallahi ka kawo tunani mai kyau.
Ku mu je wurin mijin nata.
Gaskiya.
My sweet kenan.
AS kana son kaza.
A'a, ai ina son kaza. Wato abin da nake so ki rinka ganewa. Duk mutumin da yake so ya zauna a duniya lafiya, to sai ya kulla alaka da kaza.
Allah.
Allah kuwa.
Na ga alama.
Salamu alaikum. Barka ne.
Menene kuma me kawo ku?
Zuwa muka yi.
Mu ba guri ki muka zo ba, ina ruwan mu da ke. Mun Alhaji muka zo adana ne.
Babu wani magana Alhaji Adnanu.
To.
Ka ce mishi AS. Ba na so ana kiran min sunan miji haka.
Ya?
AS.
Yes. Eh. To wannan ke iya fa. Ashe dai canje-canjen sunan nan ba gidanmu kaɗai ba ne, har da wani gidan. To zuwa muka yi magai da mijinki. Ba sai mun zo ki dinga mana bala'i ba. Tunda haka ne. To an kamo hanya kenan. An kamo hanya. A'a, sha abinka. Sha abinka, arziki ai Allah ke da shi. Sha abinka, Allah ne i baka. Kuma shi Allah ba ruwan shi dama fa in ya niyya za ya baka ba a yi masa don shi ya ƙwace. Ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Ka san shi ba mai unguwa ba ne bare ka zuga shi ya sa haraji. Ba dakacin ƙasa ba ne ya zo kara ka ba shi mai sama Allah ba ruwan shi. Kai girman ka cikin mutunci kai wannan bawa ka gode Allah. Fara kura mai ban tsoro matsoraciya.
Matsoraciya.
Ɓauna ba a shiga gaban shi, ɓauna saniyarsa ce.
Saniyarsa. Ya isa.
Baƙin biri a kogon dutse kowa ya leƙa ya san wa ya leƙa.
Ya san me leko.
Ubangiji Allah ya ji kanshi kaza.
Amin.
Kaza na shan azaba.
Kaza na cin ubanta.
Kaza aikin mamman mala'ikunta.
A'a, dakata, dakata, dakata.
Ai na ga ya iya cin ƙahi ne.
Me na haɗa mijina da dabbobi? Ka ce mishi kura, ka ce mishi kaza, ka ce mishi kaza, me yayi zafi?
Saboda Allah fa.
Ha?
To ai duk dabbobin da na faɗa da shi da dabbobin duk bayan Allah ne.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Saboda Allah fa duk fa sun ɓata min fa naman nan, na kasa cin naman nan fa. Me ya kawo jaɓa cikin zancen nan? Jaɓa fa ake cewa fa. Tun faɗa ba ake cewa jaɓa.
A'a.
Mun gode, za ku iya komawa.
Ya? Kamar ya? Ke shi kenan kawai ko da yaushe kina ɗaga mana murya. Ke in Allah ya baki arziki to ni kuma Allah ya ɗau tarin shekaru ya bani.
Zahiri.
Kuma kin san na girme ki. To ya za ki ringa ɗaga min murya sama? Kar fa ki manta ko a gida tsohon mu bai cika ɗaga min murya kamar yadda kike ɗaga min murya ba.
Ina bayan ka kamar doro.
Ko dan na zo gidanki.
Au, yanzu don na ce ku tashi ku fita shine na yi maka rashin kunya?
Eh, to a banza kika gan mu ko a banza kika gan mu dan mun zo gidanki? Ko ƴan uwana? Dala ki ƙyale ni faɗi magana ta dala. Ko wannan ne za ta yi? Sai ka ce dan wake a ki ringa cokalan da tsinken tsire to alƙur'an baki isa ba ƙarya kike. Ko wace ce ki? Ki dala ban nan faɗa abin da zan faɗa da Allah.
Kar ka ɓata.
Kai ma baka miƙe bautar nan sai a maka rauni. Wallahi ki kiyaye ni.
Na kiyaye ka.
Eh, ki kiyaye ni.
Kai.
Kai kai
Kar ka ɓata ruwa ba dan a sha ba ɗan uwa.
kai. Eh, haka ne Alhaji ba?
Haɗi kai haƙuri.
Eh, eh.
Mun san ba mu da gaskiya.
Haka ne.
Duba da al'amarin da ya faru abu ne mai ciwo. A ce mu shigo har cikin gidanka rinkar ka mahallin ka tsakiyar iyalinka.
Haka ne.
A ɗau cokali a kwaɗa maka. Banda abin ya danganto da mu jami'an tsaro a ciki mun samu taimakon 'yan sanda 'yan uwanmu.
Haka ne.
Ba wanda ya isa ya maka haka bai kwana a station.
Haka ne.
To saboda haka ita rayuwa ta duniya susar jaki ce. Wataran kai wani wataran wani sai ya ma.
Haka ne.
Ai haƙuri a yafi.
Kai. Eh, haka ne, haƙuri. Ta gurin da aka hau, to ta nan ake sauka.
A'a, ka bar su. Ba sun ce in kiyaye su ba? Ba ka ce in kiyaye ka ba?
Ka mai da munan kenan. Dama nan kuka yi buli.
Alhaji, kaga akan jifa da cokalin nan. Kuma kwana nan ina patrol duk inda na kewaya sai ga yan uwana ne. Haka ne. Kuma kowa ya yi laushi ya ji takaicin abin da ya faru.
Wannan gaskiya ne.
Abin nan da ciwo. A duba yanayin al'amarin da muke.
A sweetheart, ai musu afuwa ko kuwa? Sweetheart, yanzu kawai dai ki haƙuri ko kuwa?
A gaskiya ba ruwanka, ka bar ni ka ƙyale ni da su, ai sun ce ba ni da mutunci.
To, a'a fa. Ai ba na faɗa ba ne ke shirin, ba na faɗa ba ne. Ba na faɗa ba ne. Ki bi duniya a sannu. Ki yafe musu.
Hajiya, da abin da zaki faɗa mun sani.
Haka ne.
Kin yi namijin ƙoƙari kuma kwana biyu da mutane irin mu mun san abu ne mai wuya.
Sosai.
Mu kanmu mun san halin mu sai mu. Amma giwa fa ba ta waiwaye.
Haka ne.
Taɓa waiwaya sai dai ta juya duk.
Ita ma ɗin dan dai rai ya ɓaci ne. Ai kina da imani, kina da tausayi, kina da adalci. Ɓacin rai ne.
To shikenan, na haƙura.
Yawa.
Ku tashi ku je.
Yawa. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Kuma ku bi duniya a sannu. Domin duk wanda ya bi duniya a sannu fa, kaga kunkuru idan ya bi duniya a sannu zai je Ka'aba ya yi ɗawafi kuma su zo lokaci daidai da wanda ya hau jirgin sama ya je. A bi duniya a sannu.
Ai gashi ma na gani. Ka sa ka je gaban ka sai da za kake. Kaga dole mu bi duniya a hankali na.
Ya ɗan ƙwambo, ka tashi mu tafi mana tunda dai mun gama abin da ya kamu ya yafe mana.
Muna falo.
Yawwa to, to shikenan.
Ha, Alhaji? Yawwa. Ashe Sabira ta kawo maka furan.
Wallahi ta kawo.
Ta dai zuba zuman ku.
Ni to, kin san bakin nawa ne wani lokaci. To amma anya an zuba zuban nan kuwa? Ko dai mazar kwai da aka saka.
Mazan kwaila kuma a gidan nan kake faɗa da kanka Alhaji, me ka magana mazan kwaila?
To so nawa kuma? So nawa ana baki kuɗi a so min zuma in sai ki je ki ba da kuɗi a so mazar ƙwaya ki narka ki saka ma a ciki. Ko kin ɗauka bana ganewa ne?
Tun da dai baka yadda ba, bari in tashi in je in ɗauko kwalban zuma in nuna maka.
A'a, da zauna. Zauna. Ya na ji gidan yau shiru haka?
Ai ba kowa, duk sun tafi sun yi ma Indiya kara. Ka san sun mahaifiyarsa ta rasu, to sun tafi ta'aziyya da na Allah da ɗan Kwambo.
Ayya. Allah ya ji kanta.
Amin Alhaji.
Allah ya sa ta huta.
Amin.
A'a. Wallahi zan iya tunawa lokacin da muka je Saudiya da ita. Ta ringa cin ɗan wake. Ta jin a shahar mansu da muka je. Ta ci ɗan waken nan, ta ci ɗan waken nan. Sai da muka je Ka'aba muna fara ɗawafi. Sai har matan nan ta harasar da ɗan waken nan. Ai baki ji larabci ba. Larabawa sun ga ɗan wake tsirara. A'a.
To yanzu me na maganan kuma wani ba ta riga ta mutu ba, wanda ya mutu ai adda aiki ne ma ko?
To. Allah ya ji kanta. To sai mu shirya mu ma mu je ta'aziyya ɗin nan ko?
Ga zare ga wata, ga autalla ga makama na kallo ya alhajin Allah. Barka da huta hajiya. Barka da huta.
Yawa, taska.
Na, Alhaji.
Sai a je a wanke mota. Domin mu ma za mu je wannan ta'aziyya din. Gidan su Indiya. Yawa. Kaji?
Yanzu?
Maza a wanke mota.
To, hajiya. Za a je ta'aziyar kenan.
To shikenan Alhaji, bari in je in sa hijabi tun da shiri na sai mu tafi kawai.
Yawwa, taska, dama kai nake nema.
Ya, Sabira. Ya akai?
Rike min nan.
Wannan maganin gargajiya ne?
A'a, ba kai kace mu rinka cin amanar su ba? To wannan fura Alhaji ce a ciki da je da ewo.
Kin kyauta. Ni na ce mu ringa cin amana su kamar inda suke cin tamu.
Eh.
Da zuman a ciki?
Da zuma.
Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Zan nemi ki anjima.
Ina zuwa. Wai dan Allah dan Annabi taska, yaushe za ka kai ni garin su Indiya mai gaisuwa?
Mu bari sai da yamma Sabira, yanzu zan kira wata waya.
To.
Ka ji ikon Allah.
Ya haye sama ya sha romo da farfesu, ne ya haɗa mu da sitati. To, ashe kira na ake yi.
Ya ɗan ƙwambo, ya za a yi kaje ana kiran ka kana nan kana zuba?
Mutumin ne. Ayo kaska.
Oh, wani yayi ɗan ƙwambo. Wai kai har yanzu baka iya faɗin sunan kowa ba ne? Me wani kaska? Taska, taska.
Yan ɗakin ka ya aka yi. A'a, to gidan makoki ku ba ku zuwa, sai ku tare ku ku tafi. Muna ai mun kama dare. Ba mun je da abiyan. Allah bai hana, ba mu hana Allah mata hukunci, ko? Sai dai mu ci Allah gafarta mata, ko? Wai dole dole ne sai mun je ne, ku ba ku shirya ku tafi. Mu wannan mun riga mun kama dare. Ne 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 muna muna nan muna ta karo da kunnuwa. Tsakaninmu da arzikin nan fa bai wuce kaban daga nan ɗan kika kaɗan ne fa mu danko shi mu sai mu dawo. Ya wallahi ba za mu dawo yanzu ba, wallahi ba za mu dawo ba. Ko za ta dawo bayan rasuwa wallahi ba za mu zo ba. Ka taska manya, ka taska manya.
Ha! Ya kai mana shiru an kira ka a waya duka ka ki sanar da mu komai, haka ake yi?
Ai shine ai.
Wato wannan sakarar ne ta kaska. Wai saboda rasuwan nan da aka yi. Su za su tafi gidan rasuwan. Wai kuma mu sai mu tashi mu ma wai daga nan mu wuce gidan rasuwan. An taɓa yin haka nan?
Yawa. Ba na nan. Baka ganni ba.
Shine saboda kai mahaukaci ne ka ce masa ba komai?
Fafasa, ba za ka gane ba ne. Arzikin nan fa ga mu gashi kaga ya fara zuwa.
Haka ne, wallahi haka ne. Haka ne, ba mutum da za mu muna nan. Sai ma ga abin da ya turo mu na.
Tsakaninmu da wannan arziki da muke nema a nan garin bai wuce kamar ni da kai ɗin nan ba fa. Ta ƙiƙa kaɗan za mu danƙa. Ba ga mun fara danƙa ba?
Ai kenan, Allah ya sa bakinka ya zama tare da amsawar mala'iku.
Gaskiya ne.
اللهم صل على سيدنا نور الأنوار. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Samira, masha Allah. Wai in tambaye ki mana.
Ina ji.
Shin akwai wani wanda yake zuwa wajen ki kuwa?
A'a, babu.
Allahu akbar. To, wato nasihan da zan miki. Kada ki kuskura ki yadda da irin ƙadangarun barikin nan.
Ƙadangarun bariki, Malam Zaidu? Su waye ƙadangarun bariki?
A'a, wato ƙadangarun bariki irin samarin zamani wanda da sun ganki za su tsaye da ke, su gaya miki ƙauri da ba'adi abubuwan da ba su dace ba. Bi ma'ana kuma idan kin ce su zo gida, ba za su zo ba. Wani idan ya zo gidan kina cewa i turo, ba ki sake ganin shi. To sai kin kiyaye da irinsu.
Na gane.
Masha Allah.
To kuɗin abinci.
A'a, Samira, wato kin ga zaman nan da na yi?
Eh.
Ko ahalari ba a siya ba. Amma ki yi haƙuri. Zuwa anjima, insha Allah in aka sami kuɗi, to sai in baki.
To shikenan.
Yawwa, a gaida hajiya.
To za ta ji.
Masha Allah. Allahu akbar. Yarinyar arziki. Allah ya haɗa ki da mutumin kirki. Amin. Kin ga da shi kenan da ya aure ki. Allah ya baki nagari.
Masha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar ka ga masifa?
Ni ba ina nufin musifa na gani ba, amma na ga sanadin musifa.
Sanadin masifa? Ni ne sanadin masifa? Ta yaya na zama sanadin masifa? To tun da dai ni sanadin masifa ne, buɗe abincin in zama maka sanadin masifa.
A'a, ba zai yiwu ba.
Zan dai iya barin ka wato ainihin ka yi cokali uku da bismillah. Bi ma'ana sai ka ɗan yi makwale uku na ruwan nan. In ya so sai ka yi alhamdulillah. Bayan ka yi hamdala sai ka tafi abinka salamun salamun. Ni kuma sai in zauna in ci abinci na.
Ya Zaidu.
Na'am.
Ni fa ni ne muku alƙawarin na daina sata. Na daina ɗan ɗauke-ɗauken da nake. Ta ina zan zauna da yunwa raye tun da Hauwa ta tafi take tafiyar nan, wallahi rabon da in ƙoshi, rabon da in ci abinci in ji ya tsirga mun. Shi kenan kawai sai in yadda in zauna kawai cikin wannan rayuwar. Ya zai ka buɗe abincin nan kawai mu ci abincin nan.
To wannan ba dalili ba ne da zai sa in ɗauki abinci na in baka. Ba zai yiwu ba gaskiya. Yawwa.
Ya Zaidu.
Na'am.
Kaga yadda nake jin yunwan nan?
Eh.
Duk mutumin da na gani na ido biyu da shi akan abinci, idan ba sai na iya halaka shi na ɗauki abincin baka ce shege nake.
Wato ko da ni ne?
Ko da kai ne, ya za ka hana na abinci? Haba da Allah, abinci?
Masha Allah, alhamdulillah. Bismillah, tafaddal.
Ta.
Bismillah.
Ta.
Eh, kai amfani da shi.
To kage yanzu ka ne kanka masala da za a zauna lafiya. Ah, haba da Allah.
An Malam Adahame, Brian ɗan wato ainihin kama ruwa in yi so kafin nan ka kammala.
Wanda irasu ba a mai kuka, addu'a ake mai, Allah ya gafarta mai. Haba da Allah.
Hato. Allah ya ko?
Haka ne. Ubangiji Allah ya gafarta mata. Allah ya yafe mata.
Ta musulunta ne?
Ya?
Eh.
Kai me yasa mahaukaci ne?
To ai abun tambaya ne.
Bata musulunta ba za ta auri mahaifinka?
Kuma haka ne.
Baka ga kamalan mutanen garin da suke tare da me ya kama ganin a nan?
To Allah ya sa ba su mata kiɗa ba.
Da Allah kai haƙuri. Ba mai mata kiɗa.
Kai da Allah ka daina mutane kuka.
Yaya uwa fa uwa.
A to.
Kai hiru mana tunda an ce kai hiru. Haba da Allah.
Na zo in dawo in same ta asibiti ashe kwana ya riga ya kare.
San banza zai baka ne?
To ai Allah bai yi za ku sake haɗuwa ku gaisa ba. Da kwana sai mu ta da Allah ji kan musulmi. Allah ya gafarta mata.
Yaya. San banza ma ba zai mashi ya zo asibitin ya.
Kai matsala ka rashin hankali. Gun rasuwa ne ba a irin wannan.
Na ɗaga murya ne?
Alhaji ne. Yan gaba gaba, yan gaba gaba su taska. Wani shi su taska yan gaba gaba.
Alaikum salam.
Salam.
Sannajiya.
Gajiya.
Sannun ku dai. Yawwa sannun ku. Sannu inde. Sannu. Allah ya ƙara haƙuri. Allah ya ji kanta. Na yi mu ya muka ji da haƙuri kuma. To Allah ya gafarta mata. Allah ya ji kanmu baki ɗaya. Sannun ku dai.
Hajiya ina wuni?
A'a.
Ya ina gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Radillah.
Ya aiki.
Ya nan goma duk kuna nan ne? Na Allah. Ashe duk kuna nan.
Eh mun zo.
Haƙuri alhamdulillah.
Ai mun daɗe a nan.
Sannun ku da ƙoƙari. Allah ya ji kanta. Allah ya ji kanta.
Ina gajiya.
Wanda ya mutu addu'a ake masa ba a kuka. Allah ya ji kanta.
Sannu na gode, na gode, na gode.
Ikon Allah. Za ki shiga ciki?
Ajiya. Alhaji. Sanda zuwa baba, sanda zuwa.
Yawwa.
Hakuri mun gode Allah.
Kai malami haka. Shi ya kashe ta?
Shi Alhaji bai fi ka sanin darajar ta ba?
Mashi da ya rage min ma ba dole ne yi kuka ba.
Mu Mu a duk fankuna ne.
Sanda zuwa.
Dawo nan.
Mu da ka ɗauka fankon ma 'yan uwanka ne.
Ma janareto ne kai manka ya ƙare za ka yi shiru. Allah ya ji kan musulmi.
Allah ya ji kanta.
Islamic medicine.
Maganinmu da yardar wanda ya
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7, insha Allahu Rabbi, zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu, insha Allahu Rabbi, da izinin Allah. Allahu, daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum, inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum, a nan layin police station, layin Jujun Osi, a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8 za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka wanda za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasanmu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Wannan insha Allah da ka zo da shi, insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Albishirin ku mutanen jihar Bauchi, Taraba da kuma Funtuwa da ke jihar Katsina. Sunana Falal Edorai. Malam Kabiru Musa Jammaje, marubuci kuma mai shirya fina-finan Turanci a masana'antar Kannywood, ya buɗe ajujuwan koyo da gyaran Turanci a garuruwan. Za a ringa gabatar da darussan tun ranakun Asabar da Lahadi. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, 'yan siyasa, ma'aikata da kuma 'yan kasuwa. Sannan za a yi wa mutum 'yan tambayoyi domin sanin ajin da ya dace da shi. A garin Bauchi za a samu ofishin Jammaje English Class a Mai Shinkafa Plaza da take kusa da masallacin Juma'a na Gwallaga. Sannan a garin Jalingo za a same mu a Laddo Plaza kan titin Hamar Wawe kusa da Runabout Mai Fatanya. A garin Funtuwa kuma za a samu ofishin Jammaje English Class a New Funtuwa Plaza da ke layin Magaji by Kabo Road. Muna buɗewa kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ina mutanen Maiduguri da Maturu da Jos, kuma Jammaje English Class yana nan tafa gare ku.
Don neman ƙarin bayani a kira 08067119391.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Jama'a, ya haƙurin nan. To Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta.
Alhaji, ina wuni?
Aiwa, na gajiya.
Lafiya lau. Adalla.
Ah, ko ma kun iso nan ne?
Ai mun daɗe da zuwa, tana rasuwa muka zo. Eh, dan uwa ai dan uwa ne Alhaji.
Ai jinin mu ne ai.
Ai ni Alhaji ba ƙarama asara muka tafka ba. Saboda ni mata ne ita ta fara ɗauko mun hotunan Maka, ta zo min da shi a irin kallo kallo ɗin nan da ake kallo. Ba ƙarama asara ne ba.
Eh, ba ka manta ba.
Shi ba dai kukan yake yi ba. Ni nan kuka na ba irin na mutane ba ne, in na fara sai ran kowa sai ya ɓaci. Allah ya gafarta mata. Allah ya ji kanta, Allah ya sa mai ceton 'ya'ya ce. Amma magana ta Allah sai Indiya, sai dai Allah ya haƙuri ya ba su.
Kai da Allah. Ruwan baki da shashanci. Aljannan taka ce? Ai aljanna ta Allah ne ko? Kuma sai wanda ya ga dama yake baiwa.
Ni ma aica ne wanda Allah ya bashi. In haka na ce ai.
Indiya ya ƙara haƙuri.
Hakuri ya zama dole Alhaji.
Babban abin da na sa ni bai ciki na kuka. Ta mutu, kuɗin da na sa rai in samu daga wajen bata mora ba.
Kai! Ka gafara dalla.
Wani irin kuɗi?
Mahaukaci kawai. Fansho ne fa da ake biyan sa da ka san yayi aiki a Iko.
Au, shi ma ya gadi?
Ai wannan ƙarƙashin gadan na Marin Bici yayi gadi a gurin. To akwai fansho da ake biyan shi ko duk wata 700. To wannan lokaci ba a biya shi bai mata alƙawarin atamfa, ta rasu babu atamfa, shi kenan fa yake wannan masifar.
Kuma Allah ya baka ta zomo.
Atamfan nan ko ta 700 yanzu babu me?
Allah ya baka irin basirar zomo. Gaskiya.
Amin amin.
To shikenan, shikenan. Taska.
Na'am.
A je cikin mota a kwaso abincin nan, ku je ku tayi.
Ku je mu kwaso kayan abinci jama'a.
Ina kake?
To alhamdulillah.
Bismillah.
An gode Alhaji, an gode. Allah ku yi haƙuri.
Kai
Allah ku yi haƙuri. Mena muku saboda Allah.
dan wace bagidajiya ne kai?
Eh, me?
Dan wace bagidajiya ne kai? Me na wannan magana kuɗin a gurin Alhaji ne?
Mama na ta mutu, ka daina kira ta bai gidajiya, ka bar ta ta huta.
To na ji, amma kai waye sa ka gaya ma Alhaji magana kuɗi? Kana so asirin ya toni ne?
To ni ma na mance, amma tun da baka ga na shiru da baki na ba, tun da na gan kun karkace.
To tunda Allah ya sa ka gane, to ka iya bakinka wallahi. In ba ka barin ka zai ɓaci.
An bari.
Kuma idan baba ya tambaye ka, in ka sake ka ce da Alhaji ba tun ranar da aka yi mutuwa muka zo ba.
Kuna nan ma ta mutu.
Sai ka gaya wa aya zaƙinta.
Haka ne, haka ne. Dama in Alhaji ya magana, ka ce suna bacci ne saboda tafiyar mota.
Sai ka ce masa suna cikin gida, ai ba daɗewa zan shi ma a nan ɗin ba zai tafi, kuma ba shiga ciki zai ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Suna ma ciki za ka ce masa.
Idan ka ƙi kuma to.
To, to.
Yawwa.
Inde, idan ka sake kai mana shirme, billahi lazi za ka yi asarar manyan miliyoyin da za a raba da kai. Ba kai a ciki wallahi ko da ko ita ta kawo su ba za mu baka ba.
Babu shi, babu shi. Wallahi babu shi. Ka kiyaye.
Duk yadda kuna so haka za yi, Allah taska. Duk yadda.
Wai yaushe za mu tafi ne?
Na'am?
Yaushe za mu tafi ne?
Kai da Allah ka bari Alhaji ya tafi mana.
Haba ni babbar rigar nan ce duk ta ishe ni wallahi.
Kai bai saba ba ko?
Eh.
Asara.
Waye? Wane ne?
Assalamu alaikum ya Sabira.
Amu alaikum salam Malam Zaidu.
Yawwa.
Malam Zaidu kenan.
Masha Allah.
Sanda zuwa Malam Zaidu.
Yawwa. Ikon Allah. Sabira, bisa dukkan alamu ke kaɗai ne a gidan nan ko?
Na? Eh, Taska ne ya ce in jire mai gurin nan.
To, wato Hajiya sun tafi ta'aziyya kenan.
Eh, daga ni sai Azima, ita ma tana can sama tana karatu tana bacci.
Yawwa, tunda Azima tana gida, ka saka ta ta kira Azima, ita kuma Azima ta kira min Hauwa.
To haka ne. Sabira, kirawo Azima.
Na? To.
Eh, ce ta taho da wayarta.
Yawwa.
Au, ya Zaidu.
Na'am.
Ka duba bayan nan akwai shanya Hajiya.
Eh.
Dan Allah ka rinka kallewa kada a sace mata.
Do Allah je ki kirawo ta do Allah. Haba.
Kai. Yanzu wannan matar har ta kai matsayin da a gidan nan za ta iya gamo irin waɗannan mugayen kalamun? Wallahi da ma za a dawo da ni cikin gidan nan. Wallahi da na daina ki sace-sacen nan ma da ɗan taɓa-taɓan nan da nake, wallahi duk sai na daina.
Kana nufin baka tuba ba? Kai na'am.
Ba zai du. Tun wani waye ki wani wurin tuba, talauci ya addaba mutum, ta ina za ka tuba? Ya za ka da ranka? Hawa da Allah. Hawa da Allah.
Wato ya kamata a ce ka yi tuba taubatun nasu'a fa.
Bai kamata kuma ka riƙa mai da hannun agogo baya ba.
Wallahi nasuba nasuba ɗin nan inda talauci wallahi ba za ka iya yin shi ba.
An sutu, an sutu. Eh.
Yayi Zaidu, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu ba mu ganka ba.
Wato kwana biyu na koma kan sana'a ta ce ta neman halaliya, shi yasa ba ku gani na.
To ai ya fi kyau yayi Zaidu. Kai ne kake nema na?
Ni ne na kira ki. To amma shi wannan ba bil adama ba ne da ba za ki gaishe shi ba?
Ta gaishe ni ba sun riga sun raina ni ba.
Halinka ne ya ja maka. Ehe.
Ke hadda ke kike sa baki, wallahi in kika ƙara magana sai na yi miki abin da na yi wa sandanki wallahi.
Kai, sai za ka karya gida biyu?
Eh.
Malam Zaidu.
Na'am.
Sai ya ji ba.
To shikenan. Azima.
Na'am.
Abin da yasa ne kiran ki. Adahama ne yake so ya magana da matansa Hauwa. Don haka kira ta a waya.
Da wayarwa?
Da wayanki mana. Ba ni na sa ki ba?
Ai bata ɗauka ba.
Sake gwada ba.
Ai bai fa shiga ba fa.
A'a, a'a. Kira Zullabiya sai ki haɗa su.
Na gode Zaidu, na gode, na gode Zaidu.
Yalo Anti Zuli. Ina ya Hauwa, ana ta kiran wayarta kuma bata ɗauka ba. To zan sake kira yanzu. Wai bari in ƙara kira yanzu.
To babu damuwa.
Ba ta kusa da wayan ne. Yawwa. Hello ya Hauwa. Dakata. Eh, Adahama ne ya zo yake son magana da ke yanzu. To, ku yi ku haushi.
Hello? Hello Hauwa. Hauwa ta. Hauwa akwai matsala fa. Hauwa akwai matsala. Idan kina son a zauna lafiya, wallahi sai kin turo mana kuɗin abinci na safe da na rana da na dare. In ba haka ba wallahi Hauwa duk abin da na jawo to laifinki ne. Wallahi laifinki ne. Hauwa, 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 Hauwa.
Dakata, dakata Adahama. Wani irin abin kunya ne haka? Haba, wannan wata irin masifa ce eh? Ina ƙoƙarin yadda zan yi rufa mana asiri, amma kana ƙoƙarin tamin da hankali. Haba Adahama. To shikenan, shikenan. Dan Allah ni ka bani kwana biyu. Zan san abin da zan yi. Eh, zan nemi dan abin da zan turo maka. Amma dan Allah dan Annabi kar in sake jin kayi magana abun kunyan nan. Yawwa, ko kuma sata, ko ƙwace, ko caca. Shikenan. Wannan bala'i, wannan bala'i.
Tarkash. Allah bai raba mu da miji ɓarawo. Kai.
Ke!
Calm down, kin ji? Ki kira Azima. Ki ce mata ta turo min account number ta, sai in tura mata 5,000 sai ta cire ta ba Azima. Shikenan?
Da gaske kike?
Wallahi da gaske nake.
Dan Allah ko dai raina ma hankali da kike yi.
To in ban baki ba zan ba. Ƴar uwata ce ke.
Allah Zuli baby. Na gode, na gode Zuli, Allah miki albarka. Ashe kina ƙaunata.
Ta gaske Hauwa.
Oh my sister.
To ya za a yi?
Zuli, oh my sister.
Kwana.
Lafiya kamar za ku shaƙe kanku?
A'a, ai ba wannan magana.
To barka. To, mu dai za mu fita yanzu da AS. Za mu je cikin gari, za mu je shopping. Tan Allah. Ban da rigima.
Komai, kwantar da hankali.
Sai mun dawo.
Na ce ba? Yar uwa. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. A tamfan nan tamun wallahi an gaɗa ɗau.
To shi ke da babu damuwa.
Idan na dawo, ai ina da ire-iren su. Yana nan cikin wannan ɗakin da yake rufe. To insha Allah idan na dawo sai mu buɗe, sai ki shiga sai ki zaɓa.
Ainihin wancan ɗakin. To shi kenan. Allah ya saka da alheri ƴar uwata, ƙanwata ta kaina. Dawo lafiya, Allah ya tsare. Kin ji rabo ko? Ke ba da kin roƙe ta.
Ke da Allah matsa, ni zan roƙi a tamfa ta raina ni.
Ina ƙara jan hankalinku da ku bi duniya a sannu.
Hello, hello. Ya yi ɗan ƙwambo. Ku zama cikin shiri. Gida ya zama namu.
Cas.
Ku yi sauri ku an tayo. Ba komai hanya. Kiliya. Hakan kilin kiliya. Tafiya daga nan har Kwatano. Su zo.
Hello? Yawa, hello, ɗan Gwambo. Yawa, da Allah ya ake ciki ne? Saboda Allah ne fa na ƙosa, na ƙagu, na gaji wallahi. A to me zai hana ku doke ƙofar ko kuma ku ɗauki diga ku fasa ginin ta baya ku shiga ku kwaso abin da za ku kwaso duka?
Kai da Allah tsaya, da Allah dakata mana. Kai ka ɗauka wannan kurin da kake mana banza da wasu, wannan ƙwayar da kake sha ita ta sa muke ɗaga ma kafa ne? Kai wallahi ba fa shakka ka muke ba.
To wallahi tallahi bari in gaya ma. Idan har wannan kuɗin ba su samu ba, zan koma ku sai na ɗebi diyaza ɗita, na ɗebi 200.
A to ka daɗe. Idan ka tashi sha, ka sha kemis guda. Idan ka haukace sai mu raba harkar mu kawai. Me ya rage? Ka daɗe baka sha ƙwaya ka mutu ba. Mutu yanzu ma, kamar haukace ka tafi bola ƙarshe. Ba dan Allah ka ƙyale mu mu gama abin da muke da Allah. Ba. Ban da sha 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 katon wofi tankin iska.
Na gode. In baka yaka ba ai baka cika ba. Ni ka kashe waya. To na san tsiyar da zan.
Wannan mahaukacin mana bazuka. Wai duk abin da muke bai gani ba. Ka ji shi yana can wai ne min magana wai shi in ba mu daidaita ba shi kenan za a ƙwaya zai sha ya haukace. Na ce ya daɗe bai haukace ba. Sai mu cika san mu kawai ko?
Sai me waye da asara?
Ɗaya ɗan ƙwambo. Duk ma abin da zai je yi.
Au.
Ya mutu mana. Waye dama?
Kin gani?
Kai ga ai mun ragu ai. Ba gaskiya ba. Kar ka wani damu da Allah.
To ka gani?
Ya sha asibitin Murtala.
To matsalolin duniya suna warwarewa ne.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki assalam. Masu dat?
Dan Allah makullan ɗakin nan dai da ba ma buɗewa.
To.
Ina nema dama na yi wa iya Hauwa alƙawari cewa zan bata atamfofi. Gashi na nemi inda na ajiye makullai na ban gani ba. Ka bani naka.
To, na guri na kenan?
Eh. Yawwa.
Yawwa.
To na gode.
To in ban da abinki ba sai in raka ki ba. Zai ɗauko atamfofin.
Ha ba yaya. Wani irin rakiya kuma? Ai duk rashin kunya na ba zan saka aiki ba. Kai fa ka girme ni wani a wuri na fa.
Ba magana girma ba ce, ni nan da kike gani wallahi ba ni da matsala. Ni ba ban ɗauki duniya komai ba fa. Ni fa yanzu markaɗe markaɗen kayan miya in kika ban kaiwa zan.
Yayi kai dai kai haƙuri. Zan je ɗakin nan in buɗe sannan in ɗauko atamfofin nan in zo in kawo mu.
To abin da yasa kika ji nake maka haka. Ba wannan ɗakin da kika ce ba a buɗewa ba ne mai kura.
Ƙwarai kuwa.
To tun da ya daɗe ba a buɗe ba ƙarshen ta yanzu aljanu sun saɗaɗo sun shiga ciki. Ba sai a ruƙiya ba kan a buɗe.
Yaya.
To.
Kawai ka zauna in je in dawo.
To. Ka ga munafaka ƴar bakin ciki. Ta iya da alaka ta nan kuɗin suke wallahi.
Ai ba za ta yadda ba.
A nan take.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaika. Yawwa.
Gashi yawa.
Ki yi godiya mana.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Saka da alkhairi.
To, gashi zubi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba Za ku yi bacci ba tun ɗazu kuna ta kallon TV?
Ba ma jin bacci.
Ba ma ji ne. Kallon fim ɗin yana da kyau ne, kuma ba lallai ya su maimaita shi gobe ba.
Ba barci a idan mu.
Kallo nake yi.
Ba wannan fim ɗin daga shi babu wani.
To, sweetheart.
Na'am.
Kai fa?
A'a, to kuma ai sai abin da kika ce ai.
To shikenan, sai ka shigo.
To shikenan. Yawwa.
Haɗu da dawowa.
Yawwa, sannan mu.
Wato wannan aba, Alhaji, burgenin da kake da dangwalar da kake ta sa na taso daga can na dawo nan.
Haka ne.
Dan in ci gaba da kallo. Wannan aba wani abokina ana ce mai Sunday ɗan kacaku ne.
Allah sarki.
Ya rasu ma. Sadda ya koya min wannan aba yake koya min duk inda na ganta sai na ji hankali na tashi.
Haka ne.
Eh, yanzu kaga in zan kwana biyu a nan da Allah za a taimaka a koya min.
Za a koya.
Eh, saboda kaga hakan nan da kake da hannu, hakan nan da kake da hannu, hakan nan da kake da hannu, wallahi tallahi.
Wato za ka iya.
To.
Amma a rinƙa bin duniya a sannu.
Ba matsala.
Kuma ka tsaya iya matsayinka.
Hakan ne. Ai hakan nan, kaga hakan nan.
Tashi ka koma gurinka.
To. Na gode. Alhaji.
Am.
Alhaji alaikum. Wai ba za ka kwanta bane ne?
Ba na jin bacci sai na kai ƙarfe 2 ko zan tashi.
Biyu?
Ƙarfe 2.
Fatake ne ko?
Ya taro.
Fatake ne.
Kar ka miƙe ka kwanta.
Lafiya me ike faruwa kuma?
Habba! Ban taɓa ganin boss irin wannan ba.
Bai kai shi ba. Bai kai shi ba.
Habba! Alhaji, boss ne aka ringa bin igiya da shi. Aka ringa bin igiya da shi. Ƙarshe da aka cire kan. Sai fa da aka rufe kan da kwali. An gama faɗan ƙarshe.
The end, wato the end kenan, the end.
Ko jugunu.
The end.
Jugunu, ko jugunu bai kai wannan fim ɗin kyau ba.
Eh.
To kuma a ce tsakar dare irin wannan kururuwa da kuke a cikin gida?
Yadda aka kashe boss ɗin shi ne ya ba mu mamaki. Sai da ya kama shi ya makure ya sa shi a cikin wani inji ya markaɗa shi.
Kawai ba zai jin ihu ne, kurin dai kun maida min gida na sinima.
Aha ba. Kallon
Alhaji, idan fim ina kyau, kai da kanka baka san sanda za ka yi ihu ba. In aka yi wani ɓaren makauniya.
shi ne ai. Shi ne ai.
Allah.
Kamar a nan na bar mukullai na ko?
A'a, ba kulli kafa ka kafa sa.
A'a, ke da na fita na barki nan kina ta min shari, ta ya aka kika san wannan?
Wani irin mun share, likimo na yi ido na ƙar.
Ai da su ka tafi, ka je dai ka duba ciki ka gani.
Ƙwarai ma kuwa, ka mutan na shi a hannunka ne.
To tunda na ga kun fi ni yawa, na yadda. Amma abin da zan gaya muku, ku bi duniya sannu.
To mun ji.
Za mu bi ta. Za mu bi ta. Ai dole mu ne.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kai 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 kai, kuna ina? Kuna ina? Ku tashi, ku tashi, na zo muku da albishir. Kai kai, haba.
Ido na bi ba bacci nake ba.
Ka tashi, na zo da albishir.
Hajiya, wani albishir?
Mun yi waya da madaki. Ya ce mun akwai nasara.
An yi da ma da ki me ya ce?
Haba da Allah. Haba hajiya. Yanzu dan Allah dan Annabi har yanzu ba ku bar bin wannan maganan mushrikin ba? Ya matsafi zindiki ku riƙa biye masa duk sallolin da nake yi da ainihin ijtihadin da nake yi saboda biyan buƙatunmu, amma duk ba kwa gani?
Kai Zaidu, da ya ji tahadinka da sallar da kake har yau ba mu ga ranar su ba.
Haba da Allah.
Kai, yanzu za ku bari in faɗi albishir ɗin da na zo da shi ko kuwa?
Hajiya, me ma da ke ce miki?
Ai na ce ya baje min ƙasa ya duba min taurari. Ya ce akwai nasara, ya gani a gidan takwas.
Gidan takwas?
Gidan takwas.
To hajiya, bari in gaya miki, da tebur ɗinmu na yan caca, da teburin yan karta, da teburin loto, da teburin carab. Wallahi duk inda kika ji gidan takwas babu alheri. Ni yanzu ba gidan takwas ne ke ta wahalar da ni ba.
To kin gani, bugagge kenan. Wato ya fi ki sanin Allah, ya gano cewa bin bokaye illa ne ga musulunci.
A hajiya, madakin me ya ce a gidan takwas ɗin?
Madaki ya ce min ya ga tarin dami. Damin kuɗi za a ɗauko a kawo cikin gidan nan.
Ya ga tarin damin kuɗi za a zo da su gidan na akwai nasara, za a yi warkajami, warkaci wa tashi, wasu gini.
Yi? Yi?
To bari gaya ba, wallahi wallahi harkan madaki ya fi ka kima da daraja a guri na so miliyan 100.
Ai shi ne.
Subhanallah.
Kamar ya subhanallah, in ba za ka je ba sai ka tashi ka fita ba, ni ta gayan ni kadai.
Subhanallah.
Adalla Allah sharika lahu man zallazi na qadiran wa marida man tashau yalla mai saka cuta mai da'ai mai rufe wani kusa mai narega mai saman daga shi bari ba gwani ba kaji ko da gwani Allah ya yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Falal Abubakar, shugaban kamfanin Ɗorayi Films. To zan ce director kuma producer, actor. To actor ba wai acting sosai ba, za mu ce part time acting, saboda acting mun tsince shi ne akan hanya. Wani lokacin na ce wa kaina actor na kan yi dariya gaskiya, dalili yanda abin ya riske ni. It's like kamar mutum ne ya tafi haƙan kuza, garin neman kuza kuma sai Allah ya sa ya riski gol a hanya. To kusan haka za mu ce. Da farko ne wa masu kallon mu albishir wanda suke bibiyar wannan channel ta Ɗorayi Film cewa akwai fim ɗin mu Gidan Badamasi. Fim ne da yake na barkwanci da nishaɗi da faranta rai. To kusan mafi yawan mutane sun fi kallon sa a talabishin, wato Arewa 24. To alhamdulillah akwai wasu sinasinai ko kuma in ce akwai wasu abubuwa da zai gani a can ba zai gani a nan ba.
Ƙarya kake, daga Iraki ka taho? Nan nake so ya fara auna ɗakunan 'yan wasa.
Baby, zan mutu da son ka.
Ba da wuyo, ai ɗaya.
Ko kuma sinasinai da ba samu shiga a wancan talabishin ba, shine za mu kawo wa ɗan kallo su saboda nishaɗi da yake ciki da abin dariya da yake ciki da farin ciki da yake ciki.
Na yadda ka je ka auri Gudidin, amma ni gaskiya sai dai in muna tare da kai ba za mu rabu.
Kin san da wanda sai ki ta wani kewaye kewaye.
Muka tattara su guri ɗaya wajen awa 2 za mu kakkatsa su mu samu mu kawo 'yan kallo su domin su kalla. Sinasinai da ba su samu shiga a talabishin ba wanda muna nan ajiye da su kusan awa 2 marasa yadda za mu yi da su. To shi sa muka yi tunanin bari mu yanke hukunci mu kawo wa 'yan kallo su.
Dan girman Allah ka samu wanzami aske maka wannan gashin baki.
Shi ƙananan arna da manyan arna suke jin tsoro.
Muna godiya da bibiyar mu da ake, kuma muna godiya da ƙauna da ake nuna mana da shawarwari da ake tura mana. Mun gode, salamu alaikum.